Hankalin Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka da kuma ita karan kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, har yanzu dai hankulansu ya ƙi kwanciya, musamman ma da irin yadda hankalin nasu ya ƙara tashi jim kaɗan da bayan kira da ƙasar ta Rasha ta yi wa Nijar, Mali da Burkina Faso zai shigo cikin ƙungiyar tasu ta BRICS bayan ficewarsu daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin yadda Firayim Ministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya kai ziyara ƙasar ta Turkiyya domin ƙara jaddada alaƙa da kuma hanyoyin da za a bi domin shawo kan taɓarɓarewar abubuwan da ke damun Nijar. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za yau ƙara sauraron irin yadda wasu 'yan Najeriya da dama suka fara tir da Allah wadai da mulkin da Tinubu yake musu, wanda ba gaba babu baya, har su ma dai suka fara sha'awar ina ma a yi juyin mulki a Najeriya kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar. Da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jan cikakkun rahotannin gami da kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan kira da ake sa ran cewa shin kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso su shiga cikin ƙungiyar BRICS ta ƙasar ta Rasha, su yi haɗa kai da China da India da dai sauran wasu manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda suka kai su faɗa a ji, ko kuma a kuna ganin kamata ya ƙasashen uku su koma dai su zo a raya gida su koma cikin ƙungiyar ECOWAS? Don fa tabbas ficewan wayannan ƙasashe daga cikin ƙungiyar ECOWAS ba ƙaramin ta'azzara ba ne da kuma ta'asa zai yi wa yankin Afirka, zai yi wa yankin yammacin Afirka ta Yamma. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu kafin dai mu shiga gundanar rahotannin, bari dai mu fara leƙawa sashin ingantaccen tallan cibiyar maganin nan, wato ta Kashe Ful'al. Daga zaran mun kawo muku tallan, sai kuma mu ɗora daga cikakkun rahotanni. Ga dai cikakkun rahotannin.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadi. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
ECOWAS dai ta shiga halin kakayi na yi sakamakon ficewar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. A yana dai har yanzu dai hankulan ƙungiyar ya gagara kwanciya, musamman ma dai irin yadda suka ji ƙasar ta Rasha ta fara yi wa ƙasashen uku kira da tunda sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS su koma su zo su haɗa kai da ƙungiyar ta BRICS, wanda ƙungiyar ta BRICS ta ƙunshi su Brazil, su India, su China da su Rasha da dai sauran wasu manyan-manyan ƙasashe masu faɗa a ji a doron duniya. Kuma tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin tayi ba ne da kuma nasara ga Nijar da Mali da Burkina Faso idan har suka shiga cikin ƙungiyar BRICS, sakamakon irin ƙarfin tasirin da ƙungiyar ke da su. Sai dai ita kuma ƙungiyar ECOWAS dai har yanzu dai tana ci gaba ne da zawarcin mutanen nata ƙasashen guda uku, wato Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, da su yi haƙuri su dawo cikin ƙungiyar a ci gaba da inda aka ɗaura.
Sai dai kuma mutane da dama gani suke faka da ƙungiyar, sai dai mutane da dama faɗa suke akan cewa tun da Nijar da Mali da Burkina Faso har suka samu damar ficewa daga ƙungiyar, duk da dai ƙungiyar ta bayyana akan cewa har yanzu dai ƙasashen uku 'ya'yan ƙungiya ne, to fa bai kamata a ce za su ƙara dawowa ƙungiyar ba matuƙar idan suna son ci gaba. Idan aka yi duba da irin muggan takunkuman da kakkaɓa wa ƙasashen, musamman ma dai jamhuriyar Nijar, tun bayan lokacin da sojoji suka samu nasarar ƙwace iko a kowace ƙasashe a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Tun daga nan dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta juya musu baya, take ci gaba da ƙara gallaza musu, musamman ma dai a jamhuriyar Nijar, inda har yanzu dai takunkuma yake ci gaba da ƙara tasiri akan jamhuriyar Nijar wanda ECOWAS ɗin ta kakkaɓa musu. Sai dai kuma mutanen da dama sun yi fashin baki kan matakin Nijar da Mali da Burkina Faso na ficewa daga ECOWAS da kuma yadda zai iya jefa al'ummar yankunan cikin garari da ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro a yankin. Dangantaka ya yi tsami tsakanin ƙasashen da kuma ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan da sojoji suka hamɓarar da shugabanninsu suka kuma girke mulkin soji. Duk da cewa an ɗauki lokaci ana zaman cin kunamar ƙadangare, amma abin da ya zo da bazata sai kawai aka jiyo ƙasashen sun haɗe kansu tare da ayyana janyewa daga wannan haɗaka ta ECOWAS, matakin da ke cikin gaba da jawo martani. Kuma tabbas haɗa kawunan da suka yi su yi gagarumin matuƙar ba wa ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS illa, matuƙar idan ba dawa suka yi suka haɗe ba fa, to fa tabbas ƙungiyar ECOWAS ta tarwatse kenan, zai yi wuya ta ƙara komawa. Alhaji Ahmadu Madawa shine dai shugaban 'yan Nijar mazauna Kano, ya bayyana cewa kamata ya ƙasashen su sauya tunani da lissafi domin matakin zai takura al'ummarsu da ke mu'amala kai tsaye da ƙasashen ECOWAS. To amma a ra'ayin Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Amnesty International a Najeriya, ya ce ƙungiyar ECOWAS ce ta jawo wannan bore duba da irin gashi kuma da take yi wa ƙasashen, musamman ma na jamhuriyar Nijar, ita ce dai ta jawo kanta har dai ya sa ƙasashen uku suka fara yi mata bore, musamman irin yadda suka jefa ƙasar cikin tashin hankali, musamman Nijar, suka hana sakat hatta wutan nefan da ake ba wa jamhuriyar Nijar wanda yarjejeniya aka yi, sai da fa ECOWAS ta bi ta datse wannan wutar, sannan kuma ta ƙara ƙulla bodar Nijar da Najeriya. Sai dai kuma ra'ayin masana a fannin tsaro irin su da Tehuza Getso yana ganin cewar matakin tamkar buɗe ƙofar ta'azzarar matsalolin tsaro ne waɗanda suka daɗe da samun gindin zama a tsakanin ƙasashen wannan yanki na Afirka ta Yamma. Ta fuskantar tattalin arziki da zamantakewa a tsakanin ƙasashen kuwa, da ta Abdulsalam Kani, masanin tattalin arziki a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, yana ganin cewar wannan mataki tonon silili ne ga ƙasashen da kuma ƙungiyar ECOWAS, kuma zai ƙara tankaɗe al'ummar yankin cikin matsin tattalin arziki ƙari akan wanda suke ciki. Sai dai kuma al'umma da dama sun fara zargi akan cewa tabbas ƙasar ta Rasha ne dai ta kunnowa Nijar da Mali da Burkina Faso wuta akan su fice daga cikin ƙungiyar, yayin da ake sa ran za su iya koma su je su haɗe a cikin ƙungiyar ta BRICS, wanda kuma ƙungiyar BRICS kowa ya riga ya san ƙungiya ce mai ƙarfin gaske a faɗin nahiyar duniya ma baki ɗaya. Sai dai al'umma da dama dai gani suke fa kada Nijar da Mali da Burkina Faso sai za su tsaya wani yin wata wata, kawai dai su je su shige cikin ƙungiyar BRICS, tunda har suka samu nasarar ficewa daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO. Sai dai kuma fa tabbas idan har BRICS suka yi nasarar tafiya da Nijar da Mali da Burkina Faso, to fa sai dai mu ce wa ƙungiyar ECOWAS fa ta zama abin tausayi da kuma Allah sarki, domin tabbas wannan baraka ce wanda tun lokacin da aka kafa ƙungiyar akalla wanda yanzu an kiyasta kusan sama da shekaru 50 kenan ba a samu irin wannan ta'asan da ya faru a cikin ƙungiyar ba, yayin da hankalin shugaban ƙungiyar kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gagarumin tashi ya marasa inda zai sa kansa domin shawo kan wannan matsaloli, domin Nijar da Mali da Burkina Faso sun ce cewa san ba za su taɓa dawowa su shiga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ba. Sai dai kuma bayan irin wayannan matsin lamban fa, su fa 'yan Najeriya gani suke fa 'yan Nijar kamar a cikin aljanna suke. 'Yan Najeriya suna ganin cewa kamar 'yan Nijar su daɗi ne ma ya musu yawa har suka kai ta ga juyin mulki. 'Yan Najeriya sun fara kira kan cewa 'yan Nijar su zo Najeriya su je da ke cin gashi, duk da suna da 'yancin amma babu abin da 'yancin yake tsinana musu, domin yanzu shinkafa fa ta kai ta kawo, idan fa talaka ne kai shinkafan da zaka iya ci ko da baki ma ta fi ƙarfin mutum, ballantana 'yar kamfani haka kai kuma akai ga 'yar ƙasan waje. Komai a ƙasar ta Najeriya ya ƙara taɓarɓarewa, musamman ma arewacin ƙasar, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu yake ƙara ɗiba wasu manyan madafun iko yake mayar da su Lagos, wanda ake tunanin ma nan gaba ita karan kanta hedkwatar Najeriya Tinubu zai iya ɗauke ta ya maida ta can Lagos wato kudu. Kuma hakan ne da yasa ake zargin dalilin da yasa ake takun tsaka tsakanin da Najeriya da kuma har yanzu aka iya buɗe boda. Ana ganin cewa kawai dan dai Najeriya da Nijar tana da boda da arewacin ƙasar, shi yasa har yanzu Tinubu ya biris da kuma kin amincewa da a buɗe bodar Nijar da Najeriya.
Tabbas 'yan Najeriya fa suna karɓan gashi fiye da tunanin mai tunani.